Sai mutum ya fara cikin rikicin da ba zai iya fita ba. Saboda haka karatun tarihi yana nuna mana yadda magabatan suka yi mu'amala da dukkan nau'in mutane, sawa'un mutanen da suke ƙaunansu ciki da waje, da mutanen da suke ƙaunansu a fatar baki amma a zuciyarsu ba sa ƙaunansu, da mutanen da suka nuna musu ba sa ƙaunansu la a ɓoye wala a sarari, kawai sun nuna musu abokanan gabansu ne. To kaga dole ne mutum ya san cewa akwai kuma mutanen da suke su wato hawainiya ne, duk inda suka shiga launin da suka samu haka za su zama. Saboda haka in sun haɗu da mutanen da suke ƙaunanka, to su ma suna ƙaunanka. In sun haɗu da mutanen da suke gaba da kai, to su ma suna gaba da kai. To kaga duka musulunci tarihi ne zai nuna mana ga yadda aka yi mu'amala da irin waɗannan mutane da makamantansu. Almuhim, karatun tarihi ba ƙaramin amfani ne da shi ba. Don haka makon da ya shuɗe mun yi bayani akan wato yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sami Yahudawa a Madina, aka yi huduna da su, wato aka yi alkawari da su. Yahudawan nan sun kasu kashi-kashi, sai bai dunkule su lokaci guda ya ce to ku tun da duk kabilar Yahuda ne ku zo mu yi yarjejeniya gaba ɗaya ba. A yadda suke a rarrabansu haka shi ma ya bi su a rarrabansu, kowace kabila ya yi alkawari da ita. Idan ta saba to ita kaɗai saɓawan zai shafa, ba zai shafi wasu ba. Saboda haka mun sani cewa dukkan cutar wanda aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekara 13 da ya yi a Maka, ba ba shi izini ya rama ba. Don haka ba a samu wani yaƙi ko muƙawama a Maka ba. Su aka cuta, aka kashe na kashewa, aka raunana na raunanawa, har lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba da izini su yi hijira daga Makka su koma Madina. To yanzu lokaci ya yi. To za mu ji a cikin tarihin nan, za mu ji shubuhan da waɗansu suke kawowa. Sai kaga tarihin ya kawar maka ba wani maganan shubuha a batun musulunci ya yaɗu da takwabi ne ko kuma bai yaɗu da takwabi ba. Za mu ga yadda suke, sannan sai mu muƙarana da yadda manya-manyan ƙasashen duniya suke yanzu. Muƙaddara a lokacin shi ba babban ƙasa ba ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu dauloli da suke da mulkin duniya gaba ɗaya, amma kuma ga halin da ya same su, kuma ga yadda Allah maɗaukin sarki ya masa umarni. Saboda haka aka bi wannan umarnin. To yanzu sai mu duba mu gani da abin da ake zargin musulmi da shi da abin da ake aikata yanzu, wanne ne ya fi muni? Saboda haka za mu tashi akan mashru'iyyatul qital. Mashru'iyyatul qital za mu tashi akai shafi na 116 a nuskar da take hannuna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشروعية القتال. قد علم مما تقدم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقاتل أحدا على الدخول في الدين، بل كان الأمر قاصرا على التبشير والإنذار، وكان الله سبحانه ينزل عليه من الآية ما يقويه على الصبر أمام ما كان يلاقيه من أذى قريش. ومن ذلك قوله في سورة الأحقاف: بسم الله الرحمن الرحيم، فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. وكان كثيرا ما يقص الله عليه أنباء إخوانه من المرسلين قبله ليثبت به فؤاده. ولما ازداد طغيان أهل مكة ألجؤوه إلى الخروج من داره بعد أن ائتمروا على قتله، فكانوا هم البادئين بالأداء على المسلمين، حيث أخرجوهم من ديارهم بغير حق. فبعد الهجرة أذن الله للمهاجرين.
Azinallahu, azinallahu.
نعم. فبعد الهجرة أذن الله للمهاجرين بقتال مشركي قريش.
Mushriki Quraish, na'am.
بقوله في سورة الحج: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا. ثم أمرهم بذلك بقوله في سورة البقرة: قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Na'am. Mashru'iyatul qital. Yanzu lokaci yayi da Allah maɗaukin sarki ya shar'antawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai da suka yi imani da shi yaƙi domin kare kawunansu. Wani lokaci dole take jawo mutum ya shiga halin da ake gani ya shiga saboda ya kare kanshi, domin idan zalunci ya yi yawa, fitina ta yi yawa, sai mutum ya ga to abin da ake gudu dama mutuwa ce, to kuma ana cikinta. To kawai sai mutum ya ce to shikenan, da ya je ya zauna a cikin walakanci da cin mutunci da cin zarafi, to gare ya mutu akan wani abu wanda yake karewa na aƙidarsa da kuma manufofinsa. Shine malam ya ce kada ulima mimma taqaddama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yuqatil ahadan ala dukhuli fi din. A baya dai da muka riga tunda mun an shekara 10 mun dai ga yadda irin wato matsi da takurawa da cin zarafi da walakanci da koran mutum daga gidansa da ƙwace mishi dukiyar shi da hana kasuwanci, ba za a sayar mishi ba, ba zai saya ba. A baya mun ji shekara 10 ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana hannun Ƙuraishawa, gwamnatin kafirci suna gasa masa azaba da shi da ƴan uwansa, har da ƴan uwansa waɗanda su ma ba su shiga addinin musuluncin ba, amma jini ya haɗa su, su ma an haɗa su a ciki. Balantana kuma musulmai masu rauni. To wannan ya nuna maka cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi kowa ba akan ya zo ya shiga wannan addini, bai yaƙi kowa ba, da fatar baki ne kawai. Bal kana al'amru qasiran ala tabshir, abin ya taƙaita ne akan yin bishara. Za ku samu duk surorin da suka sauka a Maka suna bayani ne, ko su yi bayani irin na jin daɗi da falala ta aljanna, ko su yi bayani irin narko da azaba na waɗanda suka haɗa Allah da wani da abin da zai same su a cikin wutar jahannama. Abin fa a nan yake, fatar baki ne kawai. Jama'a ku yi imani, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, wanda ya kaza zai samu kaza, wanda ya kaza zai samu kaza. Akan a nan aka tsaya, ba inda aka ce gashi ya yaƙe su. Wal inzar da kuma gargaɗi. Wa kana Allah subhanahu wa ta'ala yunazzilu alaihi min al-ayi ma yuqawwihi ala sabr amama ma kana yulaqihi min adha Quraish. Allah madaukin sarki yana saukar mishi da ayoyi. Daka duk ayoyin Makka, ayoyin da suka sauka a Makka sun sauka ne suna rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tausasa zuciyar shi, suna ba shi haƙuri, suna gaya masa cewa wannan al'amarin ba shi kaɗai ba ne, dukkan annabawan da Allah ya turo yadda yake samun wannan bala'in da cin fuska ɗin haka su ma suka samu. Saboda haka ya yi haƙuri, ɗan lokaci ne mai wucewa. Ba ya zo ya wuce ba, yanzu ba ta yi muke ba. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi da canja duniyar da aka yi gaba ɗaya shekara 23 ne. Duka shekara 23 ne aka yi. Yau gashi ‘yan aljanna daga cikinsu suna can suna jin daɗi, ‘yan wuta daga cikinsu suna can suna shan wahala. Amma a cikin shekara 23 ne aka yi. Duk wahalar nan da suka sha bai kai wahalar da mu 'yan Najeriya fa muke sha ba. Da mu mun fi shekara 23 a cikin wannan ƙangin, ko ba mu fi ne? Ba za mu iya tuna daga lokacin da aka shiga ba. Tun daga farko farkon lokacin Shagari aka ce an shiga storage mejo ne ko menene aka fara, aka zo haka nan lokacin Abacha ya zo da ya wuce aka ɗan shiga, aka zo Haka nan aka zo lokacin bayan Shagari, lokacin Buhari na farko, aka shiga wani irin matsatsi na abinci, siga ma ya gagari mutane a wancan lokaci. Haka fa aka yi tafiya, aka tafiya. Lokacin Babangida watakila an ɗan samu an sake wa mutane mara, sun ɗan yi fitsari ko an ɗan shakata kaɗan, amma daga baya shi ma ya zo ya kawo abubuwa, ce tattalin arzikin ƙasa ya kare, aka dinga bala'i. To tun daga lokacin har aka zo aka shiga mulkin farar hula. Akwai jihohin da tun da aka fara mulkin farar hula dai ba su zauna lafiya ba, ba za su ce ga wani jin daɗi da suka samu ba. To wannan shekara nawa kenan yanzu ake cikin wannan, amma wancan an yi ya wuce. Yanzu waɗanda suka mutu a kafirci suna nan suna shan azaba, kuma har duniya ta naɗe har yanzu ba a zo tashin kiyama ba, ma tana samu makomarsu. Bayan an je tashin kiyaman ma sai sun shekara 50,000 a tsaye kafin Allah ya musu hukunci su tafi wuta. Shi ko mumini shekara 50,000 ɗin shi da zai yi bai wuce tsakanin la'asar da magariba ba, shi yadda zai gani kenan. Kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah maɗaukin sarki. Ko a yanzu a baccinmu muna gani wani zai kwanta ya ta bacci, ya ta juye, ta juye, ce gari ya ki wayewa. Ko ba ka ba ne? Wani kuma yana kwanciya zai ce ya da azuna na kwanta kuma kaga har gari ya waye. So haka Allah yake lamarin shi. To Allah maɗaukin sarki ya sanya ya haƙuri, ya haƙuri akan abin da yake samun shi na cutarwa daga Qurayshawa. Wa min zalika qawluhu fi suratul Ahqaf. Daga cikin tausasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake yi da kuma rarrashin shi da bashi haƙuri da yake yi, ya zo cikin suratul Ahqaf inda Allah yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kai haƙuri kamar yadda shauran annabawan nan ulul azm su biyar ne. Idan aka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, su huɗu ne. An cutar da su iyakar cutarwa. Farkon su shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, shine farkon manzanni wanda Allah ya labarta mana labarin shi a wa'azi kawai da yake yi, ya shekara 50,000 yana wa'azi. Waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce cikin cokali ba, ba su wuce cikin cokali ba. Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wasu annabawan an turo su cikin al'ummansu, sun gama wa'azinsu da iya shekarun da ba a gaya mana iya shekarun da suka yi ba, amma waɗanda suka yi imani su ne mutum uku, mutum uku kawai. Kaga ana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka gaya masa kuma akwai wanda suka yi imani, annabi ne ya zo ya gama dukkan wa'azin shi har ya gama rayuwar shi, mutum biyu suka yi imani. Akwai kuma wanda ya zo yana tafiya shi ma ya gama dukkan rayuwar shi, mutum ɗaya ne ya imani da shi. Sannan ya ce akwai annabin da ya zo ya gama ba ko mutum ɗaya tare da shi. To kaga wannan ana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yake nuna maka kai mai da'awa, kar ka kwallafa ranka cewa dole da'awar da kake sai kowa da kowa ya karɓa. Ba zai yi ba. In dai wanda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi, dukkan gudunmawar da yake buƙata Allah ya bashi, an zaɓa mishi sahabban da suka ba da rayuwarsu saboda shi, amma ya tafi ya bar waɗansu kafirai ne su, mushrikai ne su, ba su yi imani ba. To kai ba hanyar da za ka yi kace kowa sai ya karɓi da'awarka. Kawai wa ma'alar rasul illal balag, ka isar kawai. Laifi shine ka ja bakinka kai shiru, amma ka isar. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya matsa hannu, ya matsa hannu, sai amin shi ya musulunta. Ba irin yanda bai yi ba, yayi bakin ciki. Sai Allah ya sauka mishi innaka la tahdi man ahbabta. Dan kana kaunan mutum ba ka isa ka shiryar da shi ba, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Allah ne, shiriya tana hannun Allah, shi ke shiryar da wanda yake so ya kuma batar da wanda yake so. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya wannan. Ashe kai mai da'awa, kai taka kawai ka isar ne, ka isar. Wanda ya karɓa alhamdulillah, Allah madaukin sarki shi ya shirya da shi, zai ka ce alhamdulillah. So ba wai abin alfahari ne ka ce dole sai kowa ya karɓi da'awarka ba. To wannan kenan. Saboda haka Allah ya ce mishi ulul azmin nan minar rusul, mun ce akwai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Ibrahim. Ku duba irin wahalar da Annabi Ibrahim ya sha. Ku duba babansa Azara, Yadda yake shine mai sassaƙa gumakan garin gaba ɗaya. Kun gani ga Annabi Musa alayhi salatu wassalam, ku duba irin yadda Fir'auna ya azabtar da shi. Ƙarshe ma mitin aka yi, kamar yadda aka yi mitin za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka aka yi mitin za a kashe Annabi Musa. Bambanci tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa, shi Annabi Musa wani mutum ne daga cikin ƙabilarsa ya gaya masa, mutanen fa suna nan sun yi mitin akan ka za su kashe ka, don haka ina maka nasiha ka bar gari. Shi ko Allahu akbar, dan gatan Allah, to shi Allah ne da kanshi ya gaya masa cewa to ka fita lokaci kaza. To kaga wannan ya nuna maka daraja da falala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Annabi Musa kuka lura addu'a ya dinga yi, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya dinga addu'a, ya dinga addu'a. Manzon Allah sallama bai ce ufan ba, sai Allah ya ce alam nashrah laka sadrak. Kaga can ya roƙa, wannan bai roƙa ba. Duk annabawan nan da suka roƙi Allah ya gafarta musu, amma Allah madaukin sarki ya aiko shi Annabi sallallahu alaihi an gafarta mishi ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. So duk wani abin da zaka yi dan ka girmama Annabi sallallahu alaihi Allah ya gama da shi. Kawai abin da zaka yi, yi mishi abin da ya ce, abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari, to shikenan ka shiga cikin wato mutanen al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi Musa sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ku duba shi Annabi Isa fa mu'ujiza ce. Shi kan shi kasancewar mahaifiyarsa ita kanta tun tana karama mu'ujiza ce. Domin tana karama abincin da take ci Allah ke ciyar da ita, yake shayar da ita. An kai ta cikin soma'a an kulle, ba mai shiga wurinta, amma duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wurinta sai ya samu nau'in abinci kala-kala wanda kuma babu shi a wannan lokacin. Har ya tambaye ta anna laki hadha, qalat huwa min indillah, daga Allah ne. To ta zo ta haife shi ba uba, a cikin awa ɗaya ta yi naƙuda ta haife shi, ta ɗauko shi, ta kuma kawo shi a wannan lokacin. Bayan sun fara tuhumanta ta ce tambaye shi, kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yaron da yake cikin tayi dan kankani yana cikin bargon shi na haihuwa mun magana da shi. Kala inni Abdullah atani alkitab waj'alani rasula. To annabiya a wannan lokaci yana kankani fa yayi magana, ya kamata su yarda da shi, amma ƙoƙari suka yi sun kashe shi. To kaga wannan rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi da wannan ul azm minar rusul wala tasta'jil lahum. Karka gaggawa, kar ka musu gaggawa, kar ka nemi Allah ya hallaka su, ƙyale su, za su shiru. Kuma nafsin abin da ya faru kenan lokacin da suka fasa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa, suka jefe shi a Ta'if. Mala'iku suka zo, kowane mala'ika ya zo yana nema ya bashi dama ya sauka musu da narko. Me ya ce? Sai ya ce ƙyale su, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Addu'a yake musu, Allah ka shiryar da al'umma ta domin ba sani ba ne. Shi kai shi mala'ika Jibril sai da ya mamaki da wannan kalmar, ya ce lalle Allah ya gaskiya, wa innaka la ala khuluqin azim. Yau malam aka ce gashi malami ne, wasu sun ci mutuncin shi, sun sai gashi hukuma mai ƙarfi ta ce ba mu dama mu yi daga daga da su, yaya? Ya ce a kama su kawai a gama da su. Amma wannan mala'iku daga fauka saba samawa su sauko, amma ya kace a ƙyale su, a ƙyale su. Allah maɗaukin sarki wataƙila in su ba su shiryu ba, a tsatsan su, a 'ya'yan da za su haifa, Allah zai kawo waɗanda za su yi wa wannan addinin hidima. Ba a samu ba? Yanzu ku duba irin da suke hidima a Saudi Arabia, wanda suke je umra suna gani, wanda suke je aikin haji suna gani. Ko ba ka da kokobo ba za ka kwana da yunwa ba. Abinci sai ka ci irin wanda kake so ka gaji. A gidanka ma ba ka samu wannan abincin ba. Za ka sha ruwan sha, za ka sha lemo, za ka sha komai. Gashi nan a motoci ake yawo da shi, roƙonka ake yi ka zo ka karɓa. Allah ya kawo su, sun zo suna yin wannan. To wannan shine Allah ya ce musaka wa kana kathiran ma yaqussu Allahu ala anba'i ikhwanihi. Da dama Allah yana labarta masa labarin ƴan uwan shi minal mursalin, daga manzanni, qablahu, wanda suka zo kafin shi, li yusabbita bihi fu'adahu, domin wannan yana ƙarfafawa mutum ƙarfin gwiwa, yana ƙarfafawa Annabi sallallahu alaihi wasallam gwiwa, zuciyar shi tana yin ƙarfi. Ai kaga mata ummu bihil balwa Idan masifa ta yi yawa, ta shiga gidan wane, ta shiga gidan wane, sai kaga ta zama mai sauƙi. A ce wane kamar yanzu ambaliyar nan da aka yi a Maiduguri, kowa ya shiga ciki. Yanzu da a ce wani ɓangare ne kawai ɗan kaɗan ambaliyar ta zo, sai abin ya fi zama zafi. Amma da yake ya haɗa kowa da kowa, kowa sai abin ya zama mishi mai sauƙi. So idan masifa ta yi yawa, to sai ta yi sauƙi. A inda masifa in ta yi yawa ba ta yin sauƙi, kawai wuri ɗaya ne. Wuri ɗaya ne. Wanne ne wurin? Wa zai gaya min? Wuri ɗaya ne dukkan in duk duniya za su haɗu masifa ta yi yawa, to wannan ba ta yin sauƙi, ba ta sa mutum ya ji sauƙi a zuciyar shi. A wani wuri ne? Wa zai gaya min? Ɗaga hannun shi. Wanda zai gaya min ya ɗaga hannun shi. Na'am. A zuciya. Na ce wanda zai magana ya ɗaga hannu. Na'am. Na'am. Rashin abinci. Kai, yayi kyau. Sai kuma ina? Na'am. Azabar lahira. Rashin abinci, in wannan bai da shi, wannan bai da shi, wannan shi, ta ce ai shikenan, inna kullum fiha ne. Amma azabar lahira suna cewa inna kullum fiha, amma wannan bai sauƙaƙa musu azabar. Lahira ce kawai duk kowa yana cikin azaba. Yan wuta dan sun ga mutane miliyoyi a cikin wuta, yana sa su ji sauƙi? Ba sa jin sauƙi. Allah ka raba mu da azabar wuta. Na'am. Ina ne muka tsaya?
ولما ازداد
Walam mazdada duguyan ahli Makka, yayin da wuce gona da iri da ta'addanci na mutanen Makka ya ƙaru, alja'uhu ila al-khuruj, su suka tilasta shi ya zama dole sai ya fita ya bar Makka, min darihi, daga gidan shi, bada ni tamaru ala qatlihi, bayan sun yi mitin sun haɗu cewa su haɗu gaba ɗaya a samu zarata daga cikin kowace ƙabila, sannan kowanne a bashi gwalmi guda, idan ya fito su mishi dukan namiji guda ɗaya. Wato dukkan su lokaci guda yana fitowa su da ke shi duka ɗaya ya faɗi ya mutu, jinin shi sai ya tarwatsa cikin ƙabila, tunda al'umma abin nan ɗin shi, ‘yan uwan shi da dangin shi ba za su yaƙi kowa da kowa ba, sai a ce to a biya diya, kaga an huta da shi. Yanzu aka yi mitin haka aka yi haka su ma suka yi mitin. Shaidan ya ba su wannan shawaran don su zo su yi wannan. Saboda haka sun yi mitin don su kashe shi, fakanu humul badina badi'ina bil ida. To in muka duba dalilin yaƙi, ai su suka fara. Sun tsokani manzon Allah sallallahu alaihi fiye da iyaka, har shekara 13 bai mayar musu da martani ba. Amma yanzu a ce wai dan rashin adalci a ce wai shine ya kawo yaƙi, musulmai su ne masu kawo fitina. Abin da ake faɗa kenan. Alal muslimin haisu akhrujuhum min diyarihim. Ainihin garin fa garinsa ne, kakansa fa ya kafa garin, Annabi Ismail, amma aka zo aka kore shi. In ba ku manta ba, lokacin da wahayi ya fara zuwa mishi, lokacin da ya samu kanshi cikin rudi, ya koma wajen matarsa Ummul Muminin Khadija, ya ba ta labari, ta dinga gaggaya mishi irin halayen shi da ɗabi'un shi na gari, wanda duk mai wannan halayen ba a jin cewa wani abu zai same shi da sharri. Ta ɗauke shi ta kai shi wajen Warqa bin Nawfal, wanda yake banasare ne, ya karanci littafi, ya san siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin cewa ya kash, gashi ka zo lokacin ne kuma ƙarfi na ya ƙare, kwana na ya kusa ƙarewa, ina ma zan kai lokacin da za a kore ka a garin nan, ni in taimake ka. Manzon Allah sallama bai taɓa tunani ba, kawai abin ya bashi mamaki, ya ce amma kurji ana yanzu ni yadda suke so na suka sani suke ce min al'amin al'amin, duk abin da ake yi ni ake zuwa, yanzu za a kore ni? Ya ce haba, ba wanda zai zo irin wannan abin da ka zo da shi face sai an kore shi. To kun ga tun daga wancan lokaci fa an san ga abubuwan da zai same shi, kuma wani irin tarko ne ba a kafa mishi ba. Saboda ka sun kore su bi gaira haƙƙin, ba tare da wani dalili ba. Fa ba'dal hijra, to bayan an hijira ma fa ba su ƙyale su ba. Azina Allahu lil muhajirin bi qital mushriki Quraish. Allah yayi alƙawari ya musu izini, amma wa za su yaƙa? Mushrikan Qurayshawa kawai. Akwai Larabawa wanda ke dukansu mushrikai ne, ba shiga addinin ba, amma ba a bashi izini ya yaƙe su ba. Sai aka bashi izini ya yaƙi waɗanda suka yaƙe shi. Bi qaulihi su fi suratul Hajj, Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Hajj, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. To yanzu fa an yi izini ga waɗanda ake yaƙan su nan, tabbas an ba su izini, amma ba a ba su umarni ba, amma musu izini saboda an zalunce su. To an maka izini daban, kuma a baka umarni ka je kai abu daban. In an maka izini, in ka ga dama ka iya yi, in ka ga dama kuma ba za ka yi ba. To amma lokacin da aka ce muku ku tashi ku je ku yi, to wannan umarni ne. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Duk da an musu izini, to Allah ne fa za su ko dogara ga Allah ne. Allah ne yake da ikon ya taimake su, ba yawan su ba, ba ƙarfin sojan su ba, ba dabaran yaƙin su ba. Saboda haka duk mutumin wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Don haka Allah zai iya taimaka musu. Summa ya ce alladhina ukhriju min diyarihim. Su waye aka musu izinin nan? Wa'anda aka kore su daga cikin gidajensu bi gairi haƙƙin, ba tare da kowane irin dalili na shari'a ba, illa an yaqulu rabbuna Allah. Kawai dalilin da yasa kore suka ce mu fa Allah kaɗai za mu bautawa, wanda ya cancanci mu bauta shi kaɗai Allah. Sai aka ce a ba yadda ba, ko dai ku dawo a bauta gumaka tare da ku, ko kuma a kore ku da garin. Kuma dukkan annabawan nan abin da aka musu kenan. Duka annabawan nan su Annabi Shu'aibu, duka abin da aka musu kenan. Saboda haka summa amarahum bidhalika, sannan aka musu umarni. Nan an ba da izini, to yanzu an ba su umarni. Fi qawlihi fi suratul Baqara, a cikin suratul Baqara Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Kai, wallahi musulunci shine addini. Ku je ku yaƙi wa'anda suke yaƙen ku, wa'anda suka yaƙe ku, ku yaƙe su, amma kar ku wuce gona da iri. Ku yaƙe su, amma za ku yaƙe su ne domin ɗaukaka kalmar Allah, amma kar ku wuce gona da iri. Abinda ba a ce ku yi ba, kar ku yi. So a wajen yaƙin nan nasu za ku yi, ba maganan kashe mata, ba maganan kashe yara ƙanana, ba maganan ƙona musu dabbobi ko ƙona musu abinci ko. To in kuka duba yanzu waɗanda suka yi ikirarin wai jihadi suke yi, wa suke yaƙa? Wanda ya yaƙe suke yaƙa? Suna kama mata suka kashe ko ba su kashe? Yara fa, dabbobi fa, shuka da shauransu da tsofaffi da shauransu. Wannan shaidan ne ya raya musu kawai, amma ba maganan koyarwa ta addinin musulunci ba ne. Amma koyarwa ta addinin musulunci kawai za ka tsaya ne iyakan wanda ya maka. Da wannan ne malamai suke cewa ko mu nan a ƙasashenmu na Afirka, abubuwan da muke yi saboda rashin sanin addini ne. Ba dama a yi rikici, mutanen Kano misali su ce sun yi rikici da waɗansu mutanen ƙasar Zazzau, sun ji musu ciwo ko sun kashe su, kuma sai a samu Kanawa a nan kawai sai a far musu a kakkashe su. Kuskure ne. Wala tatadu, wannan shine itida'i din. Ko kuma Yarbawa su kashe mana mutane a can, mu kuma nan mu samu Yarbawa da muke zaune su shekara shekaru, su ma a far musu a fara kashe su. Da wani dalili za ka kashe shi? Me maka? Wala taziru waziratan wizra ukhra. Su can idan sun mana, mun san daman ba su da addini ne. Idan misali wani lafi ya faru a nan, aka kashe inyamur ɗaya, sai su kashe mana mutanen arewa mutum 10 a can ko 20. Su suna yin haka, amma suna da wazi dini, suna da wani abin da yake guide din su cewa kar ku yi wannan. To amma mu fa, to mu muna da shi. So ba za mu zama dabbobi ba kaman su. So dole ne mu zama muna addinin mu, addinin mu shike zai jagorance mu mu yi duk abin da muke so. Saboda haka Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kaga duk da an cuce ka, ka zo kana yi, amma in kauce da gora da iri kuma Allah zai rabu da kai. Don annal Allah baya son an tabbatarwa da Allah mai siffan so. Ashe Allah akwai abin da yake so, akwai kuma abin da baya so. Amma abin da yake so idan ka yi shi sai baka lada. Abin da baya so idan mutum ya yi shi sai ya rubuta mishi laifi. In ya kama shi da shi to sai ya azabtar da shi. In ya ga dama kuma sai mishi me? Ya mishi afuwa. Domin wannan mashi'a ce shar'iyya, ba mashi'a ba ce kauniya. Kauniya shine ɗan adam bai da hannu, bai da ruwa, bai da tsakiya ciki. Amma shar'iyya ɗan adam shi yake ga dama. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Duk da in an koma aka dunkule, Allah maɗaukin sarki dai shine yake sawa, amma ya baka hurriya mutlaka, wanda ya ga dama ya bi shiriyar, wanda bai so ba ya bi abin da ran shi yake so, amma uquba tana nan kuma lada yana nan. Saboda haka abin da mutum yayi, aljaza'u min jinsil amal. Shine malam yake cewa
وقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Waqtuluhum ko waqtuluhum haisu saqiftumuhum, ku yaƙe su a duk inda ku same su, duk inda ku same su ku yaƙe su. Wa akhrijuhum min haisu akhrijukum, ku fidda su daga gidajensu a yayin da su ma suka fitar da ku daga gidajenku. Kaga idan rikicin ne ya barke tsakanin group A da group B a kuma iya mandikar, wayancan group A suka ce sun kori group B, so group B in suka sami iko su ma su kori group A, su kore su a cikin gidajensu. In sun kona muku gidaje kuma ku kona gidajensu. Ai ya taɓa faruwa a wani yanki da ba zan faɗi sunan wurin ba, da mutanen suka matsa musu, ma sai mutanen da ake musu wannan sai suka haɗa kansu, su ma sai suka je suka fara yaƙan wayannan, suka fara ƙona musu gidaje. Sai aka ce a zuwa ya sulhu. A ashe ba daɗi kenan. So shi an ce wanzami baya san me to a bakin ku. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Me fitina a nan? Shirka. Hada Allah da wani ya fi tsanani akan kisa da za a yi. Akan a haɗa Allah da wani gara kowa ma ya mutu. Nan za ku gane haɗarin da muke ciki a wannan zamani. Haɗarin da muke ciki. Ina magana haɗarin da muke ciki a wannan lokaci, musamman a wannan watan. Nan shaura kwana 2 ko 3. Musulmi zai ce yana murna da Kirsimati. Kana taya shi murna. Subhanallah. Allah cewa yi takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqul ard wa takhirru aljibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Sai kace a ni ina taya ku murna. Sama ta ƙasa ta tsage, sama ta tsage, duwatsu suna dagargajewa saboda bakin cikin an ce Allah ya riki ɗa. Kai kuma kace to yanzu shine abin farin ciki. Addu'a zaka musu Allah ya shiryar da su. Kuma lakum dinukum waliya dini. Zaka iya wa mutum farin ciki ka taya shi murna ya aihu, ka taya shi murna ya yi sabon gida, ka taya shi murna ya yi, saboda bai da alaka da addini. Amma abin da ya shafi addini, in haka ne to me yasa in ya mutu ba za ka je ka tsaya kan kabarin shi kai mishi addu'a ba? Sai ka je ka mishi addu'a. Amma yan hana mu saboda addu'a mece ce? Ibada ce. Ibada kuma ba a yi sai ga Allah madaukakin sarki. Abin da Allah ya ce ka yi ibada ne shine zai baka ibada. Amma wasu akwai inda suke kallo, su kuma akwai zawiyar da suke kallo. In suka kalli wannan zawiyar, suka kalli wannan angul din, sai su ce a ba komai, ai ana zamantakewa ne, ba komai, ka je ka taya su farin ciki, ba wani abu ba ne. Ni dai ba zan taya mutum farin ciki mutum da ya ce Allah madaukakin sarki yana da ɗa, in ce to ina farin ciki dan ka ce Allah yana da ɗa. Ko ya ce Allah uku ne, in ce ina taya ka murna saboda Allah uku ne. Wallahi ba zan yi haka ba. Amma duk abin da ka sani na mutuntaka, na ɗan adantaka, zan taimaka mishi, zan ko mishi. Amma in ya shafi addini, je kai addinin ka kawai in yi nawa. Shikenan kawai, ba da wani matsala da kai. Yi addinin ka iya yadda kake so, ni ma in yi nawa. Addini ya haɗa mu, addini bai haɗa mu ba. So ƙasa ce ta haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu. Abin da ya shafi na taimako na ɗan adam, rashin lafiya ne, a'a taimako ne na materials, wani abu ne, duk za a yi. Amma in za a zo harkan addini, to abin da ka yi imani da shi je ka yi, ni kuma abin da ne imani da shi in yi. Wannan shine ni aƙidata, kuma ni akan shi nake. Saboda haka wanda zai je ta taya su murna da malaman da suka yi ittifaki cewa eh babu komai, to babu komai, su suna da hujjojinsu. Amma ni hujjata ita ce wannan. In dai abin da yake jimad ne, sama za ta raurawa, ta yi kaman za ta faɗo, ƙasa za ta yi kaman ta daddatse, duwatsu za su yi kaman su dagargaje, ba don komai ba sai kalma guda ɗaya, an da'au lirrahman walada. Kawai sun ce Allah yana da ɗa. Kuma Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahman an yattake. To me zai da ɗan? Ka gaya mun me ɗa, me kake so ka yi ne shine? Ba muna neman ɗa namiji ba?
Mutum ma Allah ya bashi 'ya'ya mata, sai kaga ko da sarki ne yana fatan Allah ya bashi wa, saboda ya me? Saboda ya gaje shi. To Allah yana, shi Allah shine zai gaje mu gaba ɗaya, shi zai gaje ƙasar shi, bai buƙata. Ko kuma Allah ya baka ɗa saboda idan ka tsufa, ko baka ba ne, ƙarfinka ya ƙare, shi kuma ƙarfin shi ya kawo a lokacin ya taimake ka. Dole ne ma ya taimake ka. Ha, gashi nan muna gani da yawa. Ne yanzu kaga da yake ‘ya'yana mafiya yawa mata ne, hankali na kwance wallahi. Ga malam yana gani, ina gida da iyalina da kuma, amma sai a kawo abinci, sai a yi abinci daga can ce an kawo min. Amma shi namijin fa gogar naka kullum yana tare da matarsa da nashi 'ya'yan. Saboda haka ba abin da zai kawo maka sai ɗan kaɗan ne. Kafin shi ya kawo maka so ɗaya ma, ‘yarka mace ta kawo maka so 10. A shi kenan. Yasa na yi ɗaga hannu na ce, Allah, in za ka bani, ka bani ‘ya'ya mata. Kuma Allah ya amsa, ya ta bani matan. Muna ga bambanci. Saboda haka kar ka yadda ka faɗa wannan tarkon. Kawai su yi addinin su, kai naka. Wannan kenan. Ina muka tsaya? To kun ga nan Allah ya riga ya gaya mana wal fitnatu ashaddu min al qatl. Kenan shirka bala'inta da masifanta wallahi ya fi kowane masifa. Saboda ita wannan za ta kai mutum ga hallaka ne ta inda in ya shiga wutan ba zai fita ba. Allah ya kiyashe mu. Sannan Allah ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram. Kaga ana magana, kaga tunda ake magana nan, kaga da Qurayshawa ake magana kenan. Ba a kawo wani kafirin duniya ba. Qurayshawa ne tunda su ne suke haram. To ya ce kar ku yaƙe su a masjidil haram, shine a masallaci mai alfarma, hatta yuqatilukum fi, har sai in su suka fara. Wal badi azlam, wanda ya fara shine fi kowa zalunci. To in har suka zo wurin su ba su ga martaban wannan ɗaki ba, to kuma kar ku ƙyale su. Domin in kun ƙyale su ka ce ai mu ba za mu yaƙi ba, to za su gama da ku gaba ɗaya. Fa in qataluukum faqtuluhum, in har sharadi ne in suka yaƙe ku a cikin haram, to kuma ku yaƙe su. Shi yasa ku ga waɗanda suka shiga da makamai shekarun baya, suka shiga da makamai ta makara. Ka san da haram ɗin abu ɗaya yake, kusan kullum ilimi ake ƙara, kullum ilimi ake ƙarawa. Idan ku ga nan kaza faru, da in an zo an yi mutuwa kawai sai a ɗauko mutane da makara, kawai sai a kawo, an yi da sallah kawai sai a jera, kamar yadda ake mana dai. A ce mana to gashi akwai sallar gawa, mutum biyu, mutum uku, a jera su a yi musu sallah, shikenan. To amma idan muka fahimci cewa za a shigo mana da makamai a sunan makarafa, tun daga gida za mu fara sikirinin, sai mu ce sai an buɗe mun ga gawar ma, ko ba haka ba ne? Sai mun ga gawar, saboda me? An koya mana hankali. To yanzu ma dole ne a wannan shekarar da za mu shiga ta miladiya, za mu ɗan yi canje-canje sosai a masallaci, saboda wani abu, wasu abubuwan sun nuna mana mun fahimci cewa lallai dole a yi canje-canje. In ba haka ba, abin ya tafa haka, to za mu zama cewa kullum muna faɗa cikin ramuka, kullum muna faɗa. Ko jiya nan kun gani, kun ga dai yadda aka, kun ga kullum za a ɗaura aure mun yi bayani cewa jama'a ku riƙe wayoyin ku ko. To jiya ma sai da aka sace wayan soja, wayan soja. Eh, sun gano sun suka, to ai soja in ba sojan ba ne za a gano ne. Yana sata kawai mika abokin shi, miƙan abokin ya mika abokin shi, abokin ya mika, shikenan suka gudu. Amma sojojin da suka ki tafiya suka tsaya, ai sun gano, sun kama mutumin. So dole ne sai mun tsaya mun canja strategy din mu ma. Yanzu muna nan aka zo aka sace mashin din garkuwa. Garkuwa shine muke itibarin cewa shine chief security, ko kuma an sace mashin din shi. Ta ina aka fita da mashin? Ni tambayar da nake, ta ina aka fita da mashin din? In an fita da shi ta gaban masu gadi ne can, kaga masu gadin mu ba su da amfani kenan. In kuma an fita da shi ta nan, ta wannan ƙofar, ta nan ƙofar, dole sai mutum ya kinkima. To kenan kai kowa ya san barawo ne kenan. Mutanen anguwan kenan ba su ba da haƙƙin su ba na makotaka. In dai kaga masa mashin ana fita da shi ta wani gefe ta inda bai kamata ba, ya kamata ka zo ka tuhuma. So muna da aiki, dole sai mun zo mun caccanja tsari na abubuwa. Kullum sai ka ji an saci waya, an saci takalmi, an saci kaza. Muna da kyamarori, amma kyamarorin ba su da aiki, ba su da amfani.
Tunda kyamarorin ba su taɓa taimaka mana, so ɗaya ta taimake mu shine kasancewan wani ya zo ya mana sata a nan cikin nan can ba, wannan kyamaran ta ɗauke shi a nan. Kun tuna, ka tuna malam ko? Kuma ɗan anguwan nan ne. Muka kirawo kakarsa muka ce gashi gashi, mu mun riga mun sa mun gani. Ta zo ta dinga cewa ita jikan ta kar a ɗora mishi sata kaza da kaza. Ta muka ce dattijuwa ki haƙuri, baki da lafiya, kwanan nan yanzu a kawo mana ke a ce mu miki sallah. Kin zo kuma kina ta surutu, mu kina ƙaryata mu kuma kina gazgata jikanki. Ta ce sam. Muka shiga da ita ɗaki, sannan muka nuna mata gashi ya zo ya fito ya leƙa ya leƙa ya leƙa gaba kuwa, ya sake komawa, ya sake fitowa ya leƙa ya leƙa ba kuwa, ya ɗauko abin ya cusa a cikin aljihun shi ya fita. Muka ce to wannan waye? Ya tafi da kuka, ashe wannan yaron kaza da kaza. Nace sai ya biya. Da kin yarda da lokacin da muka yi maganan to da ba za a yi ba, amma yanzu tun da kika tozarta mu to yanzu kuma sai an kai shi kotu. So dole ne sai mun canja tsarinmu, mu taimaki junanmu domin mu tsare kawunanmu. Duk wannan karatun da muke ai da su muke yi, muna canja tsari, su ma suna canja tsari. To za mu canja, za a yi ta yi dai in Allah da mai gaskiya shi zai kai. To shine Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, yana cewa kada ku yaƙe su indal masjidil haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Wannan shine a sakamakon wanda ya kafircewa Allah. Fa in tahu ko fa inna Allaha ghafurur rahim. Kai ka gani ko, duk da wannan katsobaran da suka yi ta yi, amma in sun kame hannunsu suka ce sun tuba, to Allah ya ce shi gafurun ne kuma rahimun ne, zai gafarta musu kuma ya musu rahama. So haka kai ma wanda kake ya kai wanda kake shigowa masallaci dan ka saci kayan mutane, wallahi yanzu yanzu nan kace ka tuba, ka tuba, kana neman Allah ya yafe maka, Allah ya gafarta maka, Allah ya maka rahama. Shi Allah ya ce ya karɓi tubanka, ya yafe maka, ya kuma maka rahama. Ka daina ka abin da ya rage shauran haƙƙin al'umma. Sai ka samu waɗannan ka ce to jama'a akwai fa kurakurai da muka yi tabkawa, ba sai ka ce ni ne na sace muku takalma, na sace muku wayoyi ne kaza ba. Jama'a akwai kurakurai da muka yi ta yi, da Allah muna fata duk wanda ya ganin cewa mun saba mishi ya yafe, Allah ya yafe mana. In mutum ya ce ya yafe maka shikenan an rufa maka asiri, kai ma ka rufa wa kanka. Musulunci yana son rufin asiri, wani abin ba sai ka tona wa mutum asiri ba. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har ya zama babu shirka a bayan ƙasa. A nan makaɗin ku yaƙe su ya zama ɗakunan ɗakin Ka'aban nan a tsabtace shi da gumakan nan da aka sa guda 360, a tsabtace su ya zama babu shirka. Fitina a nan ita ce shirka. Fa inin tahau, in sun hannu, fala udwana illa ala zalimi. To a nan kuma ba wanda za a ci ma zarafi sai wanda ya wuce gona da iri. A cikin suratul Anfal Allah yana cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatan wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su ya zama babu shirka a bayan ƙasa, dukkan addini ya zama na Allah ne. Zai yiwu wace duk duniya kowa yana bauta Allah? Ba zai yiwu ba. Kenan ana magana ne akan Maka za a iya tsarkake ta ta zama dukkanta ba wanda zai ce wani ibada zai wani ibada sai Allah. To za a iya yi, amma duk duniya ba zai yi ba. Allah bai alƙawarin haka ba. A lokacin da ya alƙawarin shine kawai zai kawo duk duniya ba mai cewa ba wanda zai ki cewa la ilaha illallah, duk duniya an zama musulmai. Lokacin yana nan, amma kar Allah ya kai mu. Lokacin yana zuwa. Kulluhu na magana cikin suratul Anfal ne. Wa yakuna dinu kulluhu lillah a cikin suratul Anfal. Shine Allah madaukakin sarki wa yakunu dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima ta'maluna basir. In sun bari to duk abin da kuke aikatawa Allah yana gani. Saboda haka Allah ya sanya ku yi abin da ya kamata ku yi. So ina ganin lokaci ya kawo kan shi ko koya ne za mu ƙara? Ai mun gama da aya. Mun gama da aya shine har na kawo muku ayar suratul Anfal. Wa bizalika lam yakun rasul sallama ya ataridu illa li Quraish. Haka ne ko? Lokaci ya riga yayi, to mu sa aya a nan gurin. Abin da za mu lura shine Duk lokacin da ake karatun, ko yaya aka yi a fahimci madamunin karatun, a gane da shi, ya fi a ce an yi a ce mun gama littafin. Saboda haka yanzu dai mun fahimci cewa addinin Musulunci ya zo ne farko, ya zo ne ya kare kanshi, ya shimfiɗa yadda zai ibadarsa, kar wani ya sa shi a cikin, wato ya hana shi. Kuma abin kenan, in baka kare cewa za ku yi addinin ba, ka hana wanda zai hana ka ba, to sai an hana ka addinin. Kai a karan kanka za ka yi, amma sai a ce ba a yadda ba. Yanzu jiya kusan kwana muka yi ana kaɗe-kaɗe, ban san a wani hotel ba ne, amma ni dai kusan ka hana ni bacci suka yi, suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi. Wallahi na rantse da Allah, da Qur'ani aka saka ake da yanzu an kai ƙara a ce an hana mutane bacci. Amma kiɗa ne ake yi ba ƙaƙƙautawa, gwagwagwan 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 gwagwagwan, duk garin na yayi shiru, amma suna nan suna kiɗa. Amma ba wanda zai ce su yanci, su suna da yanci. Amma kai musulmi da zaka karanta Alƙur'ani ko kai wani abu, ya ce a ka damu mutane, ya kamata a abin nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Amin. Da ake ba mu, Allah saka da alkhairi. Ilimi mai amfani, Allah ba mu ikon amfani da shi. Abubuwan da bukatu na alkhairi gaba ɗaya Allah biya mana. Wannan masallaci Allah ƙara mai albarka. Masu taimakawa, musamman labarari, gashi an yi fenti an gama. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi da sauran ayyuka da ake a wannan masallaci, wani ya kawo turare, wani man da ake amfani da shi don a sanya a samu haske da sauransu. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ka biya su gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم رحمك رحمك بعبادك المساكين. اللهم رحمك رحمك بعبادك الفقراء. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا إلى رمضان يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم ارفع قدر هذه الجامعة يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان والسلامة والإسلام. اللهم احفظنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.